Idan ba ta hanyar wannan fita a yi zaɓen shugabanni ba, ba za a tabbatar da adalci a bayan ƙasa ba.
Lalle abubuwa guda biyu matsala ne: rashin yin zaɓe da kuma zaɓen wanda ba su cancanta ba. Duka waɗannan guda biyu matsala ne. So dole ka yi zaɓe mutuƙar ka cika sharaɗin zaɓe, kuma dole ne ka zaɓi wanda ya cancanta.
Wajibi ne mutum ya iya ƙoƙari ya ba da gudunmuwansa cikin tabbatan adalci, domin ko dai ya fita ya zaɓe ko bai fita ya zaɓe ba, idan ranar da za a rantsar da waɗanda aka zaɓa ya yi, za a rantsar da wasu mutane, sawa'un ya zaɓe su ko bai zaɓe su ba.
Halin da muke ciki a ƙasar nan yana buƙata mu tara hankalinmu wajen yin zaɓe, mu tabbatar cewa mun zaɓi wanda muka tabbatar har tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da kishin ƙasarmu da makomanmu, cewa ba mu ba da ƙuri'a ma inda za mu yi nadama ba, kuma sannan rashin yin zaɓen ma illa ne.
Don haka ya wajaba 'yan uwa a tashi a yi zaɓe, kuma a zaɓi mutane nagartattu wanda ake da kyakkyawan zaton cewa zaɓensu zai zama amfani a cikin al'umma, domin wannan zaɓen shaida ne, shi kuma haramun ne mutum ya ba da shaidan zur, haramun ne mutum ya shaida ya wa mutum shaidan da ya san abin da ba zai iya ba. Ka tabbatar ka zaɓi mutumin da kake da kyakkyawan zaton zai iya ɗaukan wannan amanar da kuke fatan ɗaura masa. Idan kuma ya zama mutane sun haɗu gaba ɗaya babu nagartacce 100%, to sai ka zaɓi mafi kusa da nagarta.
Ko ka yi zaɓe ko ba kai ba, sai an maka. Kuma shugabancin nan ko da kai ko ba kai sai an yi shi. Rashin ya ƙara ka shiga a dama da kai shine ma kake da ikon da za ka yi magana cewa da ƙuri'a ta aka hau mulkin nan, da ƙuri'a ta ake damawa.
Sai ka duba ka ga wanne ne yafi sauƙi sauƙi, wanne ne yafi zama maslaha, wanne ne yafi zama sauƙi ga al'umma, sai ka zaɓe shi kamar dai yanda yake addinin Musulunci ya koyar da mu.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.